Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar a kullum ni ce dai taku Hadiza Aliyu. To yau dai mun yi muku babban kamu. Mawaƙi ne shahararre wanda ya yi suna a faɗin Afirka baki ɗaya. A yanzu za mu gabatar muku da babban baƙonmu na wannan mako mai suna Alhamis, ko kuma in ce Ɗangata. Waye Ɗangata? Ya kai ka samu wannan sunan Ɗangata? Amma ana raɗe raɗin cewa mahaifinka baya son ka da waƙa. Menene gaskiyar magana? Kalilan ne suka san abin da ya faru da kai. Wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Waɗanda suka sani kuma ta yiwu sun manta. Ko za ka iya faɗa mana abin da ya faru da kai ko don a tunawa wasu mutanen?
Har yanzu idan na tuna abin a cikin raina ba na jin daɗi.
Yaya labarin mahaifinka? Saboda muna jin raɗe-raɗi a gari cewa ya mutu.
Gaskiya ba ni da wani abu da ya rage a cikin wannan harkar da ya wuce in ce Ubangiji Allah ya sa in gama da wannan harkar lafiya, in tsira da mutuncina da kuma mutuncin gidanmu da kuma mutuncin zuri'ata.
Wani abu ne ya taɓa faruwa da kai na baƙin ciki da ba za ka iya mantawa da shi ba?
Halin da na tsinci kaina shekarun baya, a yadda na ji mutane suna zagina, suna ƙyamata.
Ɗangata, wace ce budurwar taka a yanzu wacce kake tunani za ka iya aura?
Akwai wacce nake so, sunanta Laila. Laila, idan kina kallo na a wannan lokacin, ina so ki sani cewa ke nake so. Da haka idan za ki iya bani fegi a cikin zuciyarki.
Salamu alaikum jama'a, na gode muku.